Masu kallo, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci da ni Aisha Abubakar Muhammad nake gabatar muku da shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa. Shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa yana zuwar muku ne a daidai wannan lokaci a duk mako, inda muke tattaunawa da manyan jami'an 'yan sanda daban-daban da kuma sauran masu ruwa da tsaki a harkar tsaro a ƙasar nan, don ganin irin goyon bayan da za su bayar a nasu ɓangaren domin a samu a magance matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan. A wannan makon shirin ya samu baƙuncin babban baƙo wanda kuma shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya reshen jihar Kaduna, wato CAN, Rabaran John Joseph Hayab. Ranka daɗe, muna maka barka da zuwa.
Ni ma na gode.
Da ka ba mu aron lokacinka.
Masu kallon mu, barkanmu da saduwa.
Rabaran, ko za mu ɗan ji takaitaccen tarihinka a taƙaice?
Ni mutumin Ham ne wanda ake yawan sanin mu da Jaba, daga ƙaramar hukumar Jaba a jihar Kaduna. Ni fasto ne na Darikan Baptist. Na kasance babban sakatare na wannan ƙungiya a shekara ta 2002 zuwa 2010. Na kuma zama mai ba gwamnan shawara kan harkokin addini a shekara 2011 zuwa 15. Yanzu ina taimakawa ne ko kuma ina shugaba mai gudanarwa na wata ƙungiya da ake ce da ita Gidauniyar Zaman Lafiya ta Duniya, wato Global Peace Foundation Nigeria, wanda muka yi wa'azi akan mutane fa iyali ɗaya ne a ƙarƙashin Allah. Ko kai wani addini ko kai wani kabila ne, Allah ya halicce mu. Sai mu rungumi juna, mu san da cewa mu 'yan uwan juna.
Rabaran, ƙungiyar CAN babbar ƙungiya ce a duniya, ba ma musamman ma a ƙasar nan Najeriya. Wato ƙungiyarka tana da gudunmawar da za ta bayar na ganin an magance matsalar tsaro. Ta wace hanya kake bi a ƙungiyance don ganin ka ba da taka gudunmawar?
Ƙungiyar mu ta daɗe tana ba da gudunmawa kan matakan tsaro. Duk wanda ya zauna a Kaduna zai san cewa na zama shugaban CAN, wato sakataren CAN, a shekara ta 2002, mako ɗaya da aka gama rikicin Miss World Beauty Pageant. Tun lokacin mun ɗauki matakai wajen taimakawa domin mun gani hargitsi da tashin hankali da ke faruwa a jihar Kaduna an daina su. Allah cikin ikonsa kuma ya ba mu nasara. Mun ɗauki kusan shekara 9 ba a samu wata fitina ba. Sai a watan Afrilu na shekara 2011 da an sake dawo an samu fitina wanda an fake ne da maganar zaɓe. To daga nan fa sai mun koma gidan jiya. Lokacin na riga na gama aiki na kan ana. To na sake dawo, sai ƙasar mu ta shiga wata salo, wato rashin jituwa da kuma zancen. I did not touch it myself. Ne ya fara hoto.
Muna yi.
Okay. Keep it here. Tambayan ta kawai zan fara ba da amsa. Ko ba haka ba? Tana ba da gudunmawa akan harkokin tsaro a jihar Kaduna. Na tuna an zaɓe ni na zama babban sakatare a shekara ta 2002 a 27 ga watan Nuwamba. Kwanaki 7 da aka gama tashin hankali na Miss World. To tun duk lokacin da muka fara aiki a wannan ofis da yau muke, a lokacin musulman jihar nan sukan ji tsoro su zo nan domin ana cewa an sun zo ba za su fita ba. To na zo da duk wani kalan musulmi don akwai shi a garin nan. Na shigo da shi ofis ne. Na yi zumunci har gida, na yi zumunci har ƙauye, na yi zumunci har ofis, na yi zumunci kusan ko'ina. Har zan iya ce ma sunana ya zama kamar sunan zomo a wannan jiha domin dangantaka da na kafa tsakanin wannan ƙungiya da musulmai da duk wani. Na riƙa zuwa kai da aka fara abin da ake yi, wata tafsir da aka yi a watan Ramadan wanda aka yi tsakanin NTA da FRCN. Sai shiga kwana na in je in zauna in saurari wa'azin tafsir. To a nan dai mun yi ta sha kai, mun yi ta sha kai har shekara 9. Kamun shekara 2011 aka samu damuwa na sha'anin zaɓe. To daga nan Sai wasu abubuwa suka shigo sha'anin tsaro na wannan jiha da ƙasa gabaki ɗaya, wanda akwai zancen Boko Haram, akwai kuma zancen 'yan bindiga da kuma masu sace dabbobi wanda da tarihinsu. To kamar yadda mutane sun sani, Kaduna ita ce cibiya na arewacin Najeriya. A Kaduna kowane ɗan arewa yakan so ya ce da cewa nan ne garin shi, nan ne yake da mallaka. To wasu lokatai idan kowa ya zo Kaduna yana so ya nuna da cewa ya bajinta, to domin ya samu gindin zama sai bi mutane anguwa anguwa yana cusa ra'ayi akan addini ko ra'ayi akan kabilanci. A waɗannan fa kun san ba Hausa ba ne, a waɗannan fa kun san ba Kirista ba ne, a waɗannan ba Musulmi ba ne, a waɗannan kabilu ne. A nan ne shi ya sa rabuwa ya dinga shiga a Kaduna. To a kullum na kaman tun da magana muna magana ne game da 'yan sanda. Na zama ɗaya daga cikin abokanan kwamishinonin 'yan sanda da yawa wanda sun girma daga nan har sun je sun zama AIG, sun zama DIG. Na yi kyakkyawan zumunci da su domin in akwai abin da zai lalace a jiha mu magance shi kamun ma ya fita. To mun samu nasara sosai kamun muka shiga halin da yanzu muke ciki, wanda sai dai mu ce to Allah dai ya kyauta.
Reverend John Joseph, sannu da ƙoƙari.
Na gode.
Ƙungiyar ka babbar ƙungiya ce. Majami'u da yawa akan taru, maza da mata, iyalai iri-iri. A wannan gurin za a iya amfani da dama wurin ibada domin a faɗakar da al'umma akan su nesanta kansu da rikici. Bisa la'akari da cewa kamar yadda ka faɗa akan fake da kamar a wannan watan Afrilun shekarar 2015 kamar misali. Rikicin ku kula fa, Allah da ya halicce mu za mu zauna tare ne. Ba za ka zauna da wannan ba, musamman wannan jihar ma haka aka taso ta bakinka, kowa dai ɗan arewa jihar Kaduna jihar sa ce. Ganin wani sa'in akan samu jita-jita a ce ai idan an zo gurin majami'u ne akan gaya wa mutane ni rigima wanda in ya taɓa ku kar ku haƙura, na nesanta kansu da ɗaukar doka a hannu.
Wannan ne mukan so mu ɗan gyara ciki domin in na gaya miki shekarun da na kasance cikin shugabancin wannan ƙungiya, ina ganin yanzu na fi shekara 20. Ni ba zan tuna ko rana ɗaya ba, ko a bayyane ko a sirce, da wani zai je gaya wa matasa ko ya gaya wa wasu ƙungiya da cewa su fita su yi fitina. Ba zai yiwu ba domin ba na ma ciki. Kai, domin tsananin yadda na tsaya na tabbata an yi abin da kyau. Har ma wasu lokatai ma sai ga an ce ko wannan an siye shi ne. Ba san babban buri na shine in ga an zauna lafiya an ci nasara. Abin da yake ciki shine da Musulmai da Kirista a jihar Kaduna sun daɗe ana cutar su, ana cusa musu ra'ayi. Idan wani ya je sai ce ai na je taron Kirista sun ce kaza. Da wani zai bincike sosai zai gane cewa ƙarya yayi, ba wata taro da aka yi. In haka ya je gurin musulmi sai ce a ya zo gurin Kirista ce ai na je taron musulmai sun ce kaza. Domin akwai wani abin da yake faruwa a jihar nan da ya kamata mu sani. Akwai mutanen da ba 'yan jihar nan ba ne. Amma to tun da sun zo har sun ji Hausa sun zama 'yan jihar nan. Kuma jihar nan ta yi na'am da su, ta karɓe su. To domin su samu gindin zama sukan fake da bambance-bambance da ke tsakaninmu. In sun zo gurin Kirista su ce kun sani mu kabilan waɗannan ne, ai 'yan uwanmu da suke wancan addini sun zo sun ce mana kaza. In sun je gurin musulmai sun ce a kun san muna da 'yan uwa a wancan guri sun ce mana kaza. To mu tun da babu kyakkyawan haɗin kai ko kuma tafiya tare, sai mu riƙa yadda da jita-jitan nan, mu yarda da zugin nan, sai mu gan kamar ai wani ne yana ƙaunar mu, mu san da cewa wancan zai zo ya karɓa ₦5 a gurinka, ya karɓa ₦5 a gurinmu, da ya haɗa naka da namu ya zama yana da ₦10, mu kuma ₦2 ne namu kawai. Kaga shi ya cuce mu. Amma ba mu gane wannan ba. To 'yan sanda ko kuma jami'an sanda na da da sun yi aiki a garin nan sun fahimci wannan. Ɗaya daga cikin da ba zan manta ambata shi ba shine Tambari Yabo.
Sosai.
Tambari Yabo ya nuna shi ya fara zama jami'in ɗan sanda da ya zo wannan ofis. Ya zo da tawagarsa. Zai yi irin yadda yake magana nan amma ka gani ya sake. Sai ka ga mai in ka ji ko bera ne ke wucewa, domin kada a jira sai mutane sun fara sai ga mace an ji bera yana wucewa a wannan anguwa. Nan take sai a magance shi. To wannan an daɗe ana yin shi, an kawo jami'ai, an kawo suna na komo, an kawo su kai suna nan sunaye da yawa. Na tuna Jinjiri Yabo, mun yi jinjiri, mun yi aiki da shi kamin ya zama AIG. So haka dai mun yi ta yi a wannan jiha domin mu gan an yi. To in za mu ga juna gaskiya, mun shiga wani hali ne yanzu da akwai wani labari a Bible da an ce an taɓa yin wani Yusuf ko kuma wani Fir'auna da bai san Yusuf ba. To an yi wasu Fir'auna Da ba sa ma so su ji sunan Yusuf. Yanzu kawai duk wanda yake neman ci abinci kawai zai karya gurin su gaskiya ne. Duk wanda yake neman kayan duniya kawai zai karya gurin su gaskiya ne. To nan ne abun ya lalace. Na taɓa tuna Ali Janga yana kwamishina nan, an gayyace ni, duka jami'an ɗan sandan jihar Kaduna sun zauna da ni. An ce haka kaza kaza ne, da na fara musu bayani, ɗaya a cikinsu sai ce gaskiya ne, na tuna wannan magana da kake faɗa da ni aka yi. Ni a garin nan fa an kawo min bindiga za a harbe ni. Na ce wa mutumin, na ce mun za a harbe ni, eh to kai gada na an so a sace wani abu ne na, amma an kuma san wane ne ni.
Saboda ƙoƙarin samar da zaman lafiya.
Na kama mutumin da ƙarfi da yaji, ko babban kwamishina ya ce mun don me kai wannan haukan? Na ce ranka ya daɗe, tun da zuciya na ɗaya ne, na kuma san ban cuci kowa ba.
Ɗaya.
Ba wanda zai tsorata ni, ba wanda zai tsorata ni. To irin wannan abun kamata shine inda zuciyar mu ɗaya ne kuma akwai tsafta akwai gaskiya, wallahi ba wanda zai zo ya raba mu. Amma to domin zuciyar mu ba gaskiya mun shiga kwaɗayi, malamai su yi kwanaki a nan jiha in za mu faɗa wa juna gaskiya. Da aka fara kidnapping ɗin abun ya fara yawa. Kidnappers ɗin kamar sun yi wata dabara ne, sai sun riƙa kidnapping fastoci, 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 fastoci domin su tayar mana da hankali.
Eh, gaskiya.
To a matsayin mu na shugaba na addinai, in ba mu yi kuka ba mun zama jahilai. Na fita na ce kai fastoci ake kullum muna karɓar kuɗi. Na tara fastoci kusan guda 3,000. Na ba su wata takarda da ake ce questionnaire. Na ce kai, in an taɓa kidnapping wani a coci naka ka gaya mana. An kidnap mutane nawa, nawa kun biya? Mun tara mun faɗa. Ah, don mun faɗa abin da ba gaskiya ba.
To.
Wallahi da an haɗa hannu tun lokacin mun tashi, da yau ba mu inda muke ciki. Amma kama aka sa siyasa a ciki kamar wani magana ne. Shi yasa wani lokaci amma ran da na gaya wa shi jami'in ɗan sanda gaskiya abin da yake ciki, yadda na samu facts nawa da data nawa. Sauran da suke gurin suka ce gaskiya na wannan. Sai kawai ya ɗaya daga cikin wanda yake PRO a lokacin ya faɗa wani abu da bazan manta ba. Sai ya ce ka ga wannan suna kusa da jama'a, sun fi sanin garin nan, sun fi sanin abin da ke faruwa. Ana iya yin wani barna garin mu mu ji ba masu sun ji.
Sosai.
To don haka zan roka mu tattauna da su.
Sosai.
To amma wani lokaci in ka yi rashin sa'a wasu suna ji kamar sun iya. Domin babban problem na shugabanci shine in kana ji ka iya, to ba za ka san kowa ba.
Kuma ba za ka ɗau shawara ba.
A in ka ji ka iya, mutumin da ya iya ba za ka ma maganar shawara ba ai. Domin tun da ya iya, in ka zo ma ya riga ya sani. To a nan ne sai ga abubuwa suna lalacewa. Amma jami'an tsaro a jihar nan sun yi ƙoƙari, sun yi rawan gani wajen kyakkyawan hulɗa. Akwai wanda sun zo sun yi hulɗa, kuma duk wani babban jami'in ɗan sanda da ya shigo garin nan ya zo ya hulɗa da mutane, sai ga a zamanin shi barnan nan zai sauka.
An samu zaman lafiya. Za a
Amma idan ya zo ya ce ya iya ba zai yi ba. Domin ɓarayin nan su ko kuma miyagun nan suna cikin al'umma ne. Kamata akwai wani da zai je faɗa, zai je faɗa ga abin da ya faru. Sai su yi mamaki ya an san asiri. Amma in ba a tuntuɓe ka ba ko ana ji ma ganin ka ya zama laifi ne, ba sai ka janye ba. Wane ne zai je siya wa kanshi fitina? Bayan ma ga fitina ma baka saya ba ya zo. To in ka je kuma ka saya sai zama kari kai kawo kanka.
Ya.
To gaskiyan shine ni na yarda 'yan sanda abokananmu ne. Idan za su yi aiki su yi nasara dole su yi aiki da mu, muma mu yi aiki da su. Dole ne mu taimaka musu yayin da suke taimaka mana. Nakan gaya wa mutane na kullum a coci, nakan ce kar ku manta ba, wannan ɗan sanda mutum ne kamar kai, yana da yara, yana da damuwa, yana da cuta, rashin lafiya a gidanshi, yana da rashin abinci a gidanshi. Ka manta wai an ce shi babban jami'in ɗan sanda. Akwai damuwan gidanshi da ya wuce abin da yake tunani.
Sosai.
So yana neman ka taimake shi. In ma kana maganar ƙaramin ɗan sanda ne da ya fita ya je ya sha rana ko ya sha ruwa yana lura da kai, in baka tausaya masa ba baka yi alheri ba. To amma jama'a sun zo sun shiga tsoro wajen aiki da 'yan sanda. Domin wasu da sun lalace cikin 'yan sanda. Idan har ka zo ka ga bayyana musu abin da ka sani game da cutar da za a yi wa jama'a, maimakon su je su magance shi, to su za su je su gaya miyagun su ce ai wane ne ya tona asirin ku.
Yauwa raba.
Akan ce ba gaskiya ba. A wannan muna da shi da yawa da za mu faɗa. Abin da ka sani sai ka faɗa ba. So sai mu bar shi haka amma mu ce a gyara a nan. Idan an gyara a nan, wallahi damuwa da muke da shi ɗin nan ba zai shafe mu ba. Domin duniya ne muke ciki. Kada mu manta akwai son Bible da kuma akwai son addini. A duniyan nan akwai adilai, akwai miyagu. Shi wa'azi. An fara wa'azi ba a haifi kakana ba, har yau ana wa'azi kuma gani mun na wa'azi. 'Ya'yana za su yi wa'azi in ba da ke ma.
Mai wa'azi jiya ko wanda yake ƙaramin yaro jiya, gobe ne zai girma. Ba kai da aka yi mai wa'azi yau ba, eh, gobe ba wani ne zai yi. So wa'azi ne a yi shi. Haka ma dangantaka da 'yan sanda dole ne a yi shi domin yayin da sababbin to ta wannan ne sai ka an magance shi. Jiya da ita jami'an kwamishina ya ce da cewa a zo a yi taruwa na community policing.
Don a ga yadda za a kyautata ma'amala.
Dole ne mu yi wannan. Na yi tarukan community police a kai, ni fa har na yi training a kan community police har a America na yi training. Na yi training da an kawo su na kuma na je kasan su na yi wata na yi training. Na je na zauna da jami'an 'yan sanda na California, sun bayyana mun me yadda ake dangantaka da mutane a unguwa domin a tabbata an san waye ne ɓarawo, an san waye ne mugu, an san waye zai cuci al'umma, kuma yadda za a san me yayi ba wanda ma ya sani, an sani amma an sani. So shi yasa duk lokacin da na samu zarafi sai zan taimaka 'yan sanda, domin training ɗin da na yi ba na yi domin sa shi a kai na a gani ba ne, in taimaka al'umma na. Kuma in na taimaka al'umma na, al'umma na su ji daɗi, ni ma zan ji daɗi, 'ya'yana ma za su samu tsaro. To wannan dangantaka sai dai ni kira ga sauran al'umma ce gaskiya da ke ciki shine akwai mara gaskiya a cikin 'yan sanda, amma akwai da yawa masu gaskiya. Babban abin da za mu yi shine mu yarda mu yi zumunci da su domin mu iya rage fitina da ke tsakani.
Reverend, a bayananka ka kawo wani magana kan bayanan sirri. Babban jigon abin da yasa ake ƙarfafa wannan tsari na community police, wato kyautata alaƙa tsakanin 'yan sanda da jami'ai. Idan aka yi la'akari da cewa shi aikin tsaro ba na jami'i ba ne. Kamar yadda ka faɗa a naka ɓangaren, iya ƙoƙari kana yin su gaskiya.
Ni babban Inspector General na 'yan sandan ƙasar Najeriya, Muhammadu Abubakar Adamu MNI. Ina kallon shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa daga tashar NTA Hausa. Ina son duk ku dinga kallon shirin da yake zuwa muku a duk mako.
Ba ma a ɓangaren Kiristoci ba, har Musulmai, kowane addini kakan shiga ka zama ɗan uwansu saboda a haɗa kai a zauna lafiya. Wani kira za ka yi wa 'yan sandan nan? Kai shugaba ne. Ko da mutum ya zo da kan cewa shi ya iya, dole sai ka sa shi, saboda duk abin da ya samu al'umma ka kai za a fara tunkara. Kuma bayanin da kai cewa a shekarun baya da suka faru cewa a mun yi, ina da 'yan uwa a Musulmai sun ce kaza, ina da 'yan uwa a Kirista sun ce kaza. Kaga an samu wani mai haɗa fitina ne. To akwai buƙatar a daɗa wayar da kan su kansu al'umma. Akwai fa mai haɗa fitina, duk wanda zai zo ya ce maka wane ya ce kaza, to shi ne fa mai rigima tunda baka ji ba. Ya kamata jami'an ka su shiga cikin wannan ƙungiya da kuma kana daga cikin manyan masu ruwa da tsaki a ciki don ganin an taimaka an magance matsalar nan. Ta damu kowa, 'yan sanda kuma ba za su iya su kaɗai ba. Kai ka san wane shi ne. Ɗan sanda bai san ma wani guri a jihar Kaduna ba. Akan lallai su zamanto masu rufe sirri, idan an je an sanar da su to kar su bayyana. Dan in ka bayyana gobe ba zai ba. Sannan kuma su haɗa kai da kowane mutum, ba sai mutum ɗaya ba, don ganin an magance wannan matsala.
Kamar yadda na faɗa miki, ba kawai jami'an sanda ba, ko SSS, tun daga shekara ta 2002 ba babban darekta na SSS da ya shigo garin nan da ran da ya shigo ba zan je marabce shi ba. Da shi za mu bi, da shi za mu san me ya faru a Kawo, me ya faru a Tudun Wada, me ya faru a Unguwar Rimi, me ya faru a Sabon Tasha, me ya faru a Gonin Gora. A lokacin mun magance mutane. Wato shi yasa wani lokaci sun ce da cewa rashin waiwaya baya yakan sa mutane su yi mantuwa. Gaskiyan da yake ciki shine lokacin da an ta samun damuwa a Kaduna, na ce da an ɗan waiwaya baya an tambaya me aka yi shekaru 9 ɗin nan da aka zauna lafiya, da ma ba mu kai inda muke yau ba. Don da mun kai inda muke yau ba, to ba waiwaya baya ba ne. Akwai wani abin da na lura ake yi wanda bature yake ce prejudice.
Na riga na kallafa zuciya na wani bayi da kyau, waɗannan ba su da kyau. So ko za su taimake ni na dan cuci rai ba zan yarda ba.
Ba zan yadda ba.
Ina ga shi ya kawo mu inda muke. Amma in mun gyara shi, wallahi wannan abun ba zai ci mana wata 6 ba, za mu ga mun magance komai. Ba wanda yake neman kuɗin wani, ba wanda yake neman dukiyar wani. Ni ɗin nan nake zaune nan, abin da Allah ya yi mani, ina gan ba mutumin da zai sake yi min abin da Allah ya riga ya min. Amma in an zo maganar al'umma, ya wuce maganar kuɗi ko maganar neman kayan duniya, maganar al'umma ne. Kamar yadda na faɗa, an taɓa wata taro a nan lokacin wani gwamna na nan, ko kuma ba taro ba ne, wani irin shirin nan da kike mun yi misali. Da ya faɗa, sai aka ce a maimakon a shiga surutu, a kira mu duka taro. Malamai musulmai da Kirista, sai a tambaye shi wannan magana.
Ga naku.
Shi bai sani ba, bai ma san an kira taron domin abin da ya faɗa ba ne. Ana zuwa kawai an je an zauna, sai a gaban gwamna aka ce to mun ji labari kaza na tasowa a cikin gari kuma zai iya kawo fitina, muna neman magance don Allah aka samu maganar nan. Ya ce a ni fa wane ne ya gaya mun. Sai ce wane na ka samu. Ranan kamar ƙasa ta buɗe ya shiga. Da ya haɗa inda zai ya sai jiya kuma ya ai director na SSS ne ya gaya mishi. Wanda kuma bai magana da SSS kusan wata 2. Daga ranan sai kowa ya san da cewa ashe an sake irin wannan ƙarya za a zo dandali asiri na zai tono.
Ba zai sake. Zan ji kunya.
Nan aka daina. Kamar yadda na faɗa, mun yi dangantaka lokacin babu civil defense. Mun yi dangantaka da police, mun yi dangantaka da soja.
Sojoji.
Na tuna akwai wani babban general na soja a wannan jiya, wani General Wahab, ya riga ya shi GOC a lokacin. Sai ga mutane ga abin da nake so ku koya irin dangantaka da custom nan da wani Imam yake. Domin aikin soja ba aikin addini ba ne, aikin jama'a ne. Haka ma aikin 'yan sanda, haka ma aikin SSS da sauransu. So duka waɗannan an yi su kuma an yi nasara. Abubuwan da an samu a lokacin ba irin wanda ake samu ba ne. Amma yau an ɗan samu rashin yarda, ya dawo ya shiga ciki sosai, ya ƙara raba mutane.
Zukatanmu.
Lokacin da zan na bar aikin special advisor, na ce ba ni son sake aikin gwamnati. Sai aka tambaye ni me yasa, na ce domin na koya abu ɗaya a gurin. Irin rarrabuwa ɗin nan da ake yi. So ni zan kafa wata ƙungiya da zan riƙa bi ina koyar da mutane muhimmancin yarda da shugaban da an aika maka. Me misalin da nake yi, wai in an aika jami'in police, babban damuwan wani shine shi wane ƙabila ne, shi wane addini ne. Me ya haɗa police?
Na
Police ya zo kama ɓarayi ne ko ya zo maganar addini ne ko ya zo maganar ƙabila ne? Haka ma an posting perm sec zuwa office, sai gan ba a damu perm sec da zai zo aiki ministry ta yi gaba ko commissioner da zai aiki ministry ta yi gaba, an damu da addini shi. Aikin da mun daɗe muna yi kenan har yau. Da ni Sheikh Mara muna tunashe mutane mu fa iyali ɗaya ne. Har sai mun koma mu duba ma addinin mu, me addini ya faɗa. Addini ya faɗa da cewa da Allah ya halicce mutum, ya halicce mutum ne ɗaya da mace ɗaya. A Bible ya ce Adamu da Hauwa. A Alƙur'ani mai girma ya ce Adamu da Hauwa. To in kana ji ka iya addini, ka karyata Allah mana. Duk dukan mu ɗaya ne, amma wajen aiki sai mutane sun zo suna cusa mana bambanci, bambancin addini, bambancin yare, bambancin ƙabila ko bambancin ɓangaranci. Wannan maganar banza ne. Jami'an 'yan sanda da zai kama mana ɓarayi nan mun kwana lafiya ya biya mana buƙata. Har mukan gaya wa mutane wata misali. Mun ce abin da ya kamata na Najeriya, musamman a jihar Kaduna, mun sa ido shine mu nema ƙwararren makaniki yare. Misalin shine idan yau ina da Mercedes sai mota ta lalace, ba zan ce a nema mun makaniki Kirista ba, zan ce a nema mun makaniki da gyara Mercedes. Domin in ya zo zai gyara Mercedes na kuma zan tafiya da shi.
Haka.
Amma in na ce a kawo mun Kirista da zai gyara Mercedes na, zan ta kashe kuɗi in sha wahala. Mun ce haka ma ko jirgi za ka shiga, in ka shiga jirgi sai ka ji kawai pilot ɗin ya ce da cewa to suna na Abdullahi ba pilot ba kasan jirgin nan za ya. Amma don an yaudare mutane da yawa, an rarraba mutane da yawa. So in police commissioner ma ya zo ana damu da yaren shi da addinin shi, ba a damu da ƙwarewar shi ba. Sai dai nan ne kuma su police ya kamata su gyara.
Yauwa.
Idan mutane ba su gane wannan ba sai kai gada. Idan mutane ba su fahimci wannan ba sai kai ka gina gada. Na ba da misali ɗaya, commissioner wanda ya zo ne lokacin da ake irin wannan damuwa, sai ya gina wata gada. Ya ce ni fa na zo aikin police ne. Eh, ni musulmi ne amma na zo aikin police ne.
Ba ruwana da
In zan je masallaci nawa lada nake nema. In na zo aikin police, duk wanda zan kama shi in kulle shi Ɗan garinmu ne. Kowa ya tsorata, ya gane da cewa ya gama. To wannan shi ne ya kamata wanda Allah ya ba su shugabanci a police ko ya ba su shugabanci a duk wani jami'an tsaro su sa shi a gaban su. Wallahi in sun yi haka miyagun nan za su gudu. Amma miyagun nan za su ci gaba da samun kasuwa idan suna ji muna ɗan magana da ya nuna bambanci, sai su nemi wani ko ɗan ne da zai zo ya kasuwa. Ni duk Kiristan da ya cuci jihar Kaduna, idan na san shi zan rufe masa asiri, ba zan rufe masa asiri ba. Da suna Amawu ya yi aiki a nan Kaduna sosai. Na tuna da cewa wani yakan zo kullum a post office ɗin nan da ke kusa da sai zai wallafa littattafai. Amma littafi ɗin na tsokana ne. Sai bi manyan manyan malamai da manyan musulmai na jihar nan ya aika musu, ya jefa post office. Da bi aka neme shi kwanaki a hankali a hankali bayan har kusan shekara. Ya tafi ya ce mun sun kasuwa. Ni duk da rahoton mashi asiri. Na ce no. Ita mana biya ba Kiristanci a ciki.
Babu.
Ba musulmi. Gobe ka zo ana rufe mashi asiri, ana ganin ɗan uwanmu ne. In ya gama cutan wanda kana ganin cewa ba naka ba, gobe zai dawo.
Kai zai da.
To duka wannan shi ne ya kamata a yi. To community policing wata zarafi ne da ya ba police dama da mutane su haɗu tare a yi maganar tsaro, ba magana addini ba, a yi maganar tsaro ba maganar ɓangaranci ba, maganar tsaro ko ƙabilan wani ba ne. Idan an yi haka, to duk wanda yake jihar Kaduna ko shi ba ɗan jihar Kaduna ma za a tsare rashin da dukiya. Haka ma police sai ka tafi ka tafi in ma baka nan, kamar yadda jiya nake ambata wasu wani zai ambata. Amma in ka zo ka yi bi kana bin kana so ka nuna da cewa ai kai kana da ɓangare, sai ka yi shekarun ka nan ka gama kamar baka shigo ba. Shi yasa maimakon a magance sha'anin tsaro sai zama kamar da an shigo ma an buɗe wata sabon ƙofa ne da za a kawo. To amma na ji daɗin abin da kwamishina ya zo ya buɗe zai yi yanzu, ya nuna da cewa ya gane muhimmancin da ke akwai na dangantaka na yin tafiya tare da mutane. Don da yawa cikin kwamishinonin sun kira taron nan kawai in ka je ranar taron sai a shekara 3 kuma za a yi. Amma wannan cikin wata 4 da na tuna an yi inauguration kusan wata 2 da sun wuce, yanzu an fara taro. To a ci gaba da yin taron nan domin shi ne kaɗai zai rage yawan fitina da ke jiha. Domin mutane sun san akwai abin da a NGO mukan ce da cewa mutane bari su ɗauki abin ya zama nasu ne. Idan mutum ya san da cewa ai sha'anin tsaron nan ma shi ne Hakkin shi ne, to zai yi shi da iyakacin ƙoƙarinsa.
Ma yana ciki.
Amma in ya gan ba yi da yi, ba lallai zai mugunta ba fa. In ya ga muguntan ba zai kyau ba.
Sai ya shiru.
To in ya yi shiru, muguntan za ta ci gaba.
Za ta ci gaba. Haka.
To mu tashe su, mu ba su zarafi, su ma su kawo nasu. In sun tabbata, in sun kawo mana mu ba wanda zai neme su, ba wanda zai hana su bacci, wallahi za su faɗi duka labarin.
Haka ne.
Ai yadda aka yi aka kama wannan mutum da ke sa takardu, an bi shi ba nan Kaduna yake zama ba. Yana zama ne a wajen masaka a Abuja. Amma yakan zo nan kowane Da sassafe ran Monday sai jefa takardun nan.
Don rigima.
Za a posting, za su tafi wata wurare, Zaria, Birnin Gwari da sauransu. Lokacin post office na da rai. An kasa kama shi a post office. Amma a hankali na neme shi, a hankali na neme shi har an je masakan ana magana da shi yana ɗaukan waya bai san da cewa jami'an tsaro na zuwa kama shi ba. A nan shi ya sa mun iya tsare fitinan nan shekaru 9 da muka samu. To idan irin mutanen da sun yi wannan suna nan har yanzu, ba kawai sai mu je kawai mu ce kai ku dawo mu aiki nan tare ba. Su Alhaji Zana da mun yi aiki tare da su da sauran malamai su Sheikh na Kaka duk suna nan. Sheikh na Kaka ya tsufa amma har yanzu dai at least sai a tuna a tada wani da ke da ƙarfi a ci gaba da yi.
Za a sami wata shawara da ake nema daga ɓangarensa.
Domin kowane mutum da ka gani yana da gudummawa da zai iya kawo wajen gina ƙasa, yana da gudummawa da zai iya kawo wajen tsaron ƙasa. Nikan ba da misali na ce ko makaniki. In ka je wasu ƙauye, babban mutum a ƙauyen ba ɗan siyasa ba ne, makaniki ne. Domin mai keke da mai mashin kowa gurin shi yake zuwa gyara. To sukan zo ɗin nan su zauna ana gyara musu keke da mashin suna hira, a ganin su shine gwani. In ka je ka yi aiki tare da shi, za ka magance damuwar mutane.
Sosai.
Amma kai ne ka wannan mutum da ke sa riga da kullum yana da datti, makaniki shi wane ne shi? Kana zuwa wurin wani honorable. Honorable ma jahili ne zama in an zo kawai za a yi mashi yaren neman kuɗi ne a karɓa kuɗi a tafi.
Eh, haka.
Amma makanikin nan shi ne za a gaya mai me ya faru.
Shi Me yake shirin faruwa?
Faruwa ma. So irin waɗannan da muke so wanda Allah ya ba su zarafi yanzu su yi aiki.
Yana ɗaya cikin unguwan da mun yi aiki sosai magance. Domin akwai ran da muka je kasuwar magani, za mu je mun ce yaran sun gudu. Mun ce ba ma son mu yi magana da yaran unguwa, muna son mu yi magana da 'yan wiwi.
To fa. Masu shaye-shaye.
Yaya za ka ce za ka yi magana da masu shaye-shaye ba ka zo ka nema limamai ba? Na ce no, su muke so. Da kyar dai wani ya yi amfani da wani ɗan shi da yake shan wiwi, ya samu 20 musulmi, 20 Kirista. Sun zo amma suna ce ko ana musu wa'azi da za a kama su. Da mun shiga mun zauna mun sake mun yi hira da su, me ke faruwa, yaya za a yi. Suka fita suka ce da za ku zama muna tunani ai kwamishina ne ya sa ku zo, don kwamishina kullum kama mu yake, DPO kullum kama mu yake, amma gashi kun zo kun yi magana da mu.
Kama.
To me kuke so mu yi?
Kuma.
Mun ce to daga yau kar a sake je an ƙone gidan wani. Kuma tun ranar har yau mun sani tun lokacin da mun kai aikin ba sake ƙone gidan wani a kasuwar magani.
Da kyau.
Mun ce in wani abu zai faru, in ba ku yarda da juna ba ku gaya mana ga number mu. Sai su yi mana chat na WhatsApp, kuma ni masu reply domin ina so su ji daɗi su gane da cewa ban raina su ba, ban gan su a na ɗauke su da muhimmanci.
Ka ɗauke su da muhimmanci.
Kuma har yau muna kai. Kai ko sun ɗauki hoton yaran su don wasu suna da aure. Na tuna shi na ce ba ku fara shan ran da haife shi ba. Kun yi imani kun gani. To akwai ran da ba za ku sha ba.
Kuna kallo kuwa.
A nan mun fara zumunci, sun fara gaya mana wahalar da suke ciki, amma kawo mu muka roƙe shi.
Ka gani?
To ka ga wannan abun da kake da in ba ka yi dabara ba miyagu sai dai ma su samu goyon bayan jama'a.
Wato wani al'amarin da dabara ne da lafazi. Ba za a ci nasara ba.
Amma in ka yi dabara to jama'an za su goyi bayan ka su zauna su yi abu. Kuma dabaran shi ne ka nuna musu ƙauna. Babu abin da yake sa mutum ya sake ya gaya maka zuciya fiye da ƙauna da nuna yana da muhimmanci.
Haka.
Amma da zarar kana gan bai iya ba, to ga abin ma ya sani gaskiya magana. Da shi ma aka haɗa baki za a iya ce ba. Amma ran da ya sani ka yarda da shi, zai buɗe baki ya gaya maka me yake ciki, ga abin da ya gani. So ni dai zan ce fata shine za a sadu da mutane da yawa domin iya magance damuwan Kaduna State, har ma ba Kaduna ba, mu magance damuwan Najeriya gaba ɗaya. Domin Najeriya fa wallahi talakawan Najeriya suna son juna. Kuma suna da shugabanni. Amma da zarar sun gane shugaba ya mai da su jahili ne, to sun ne baya.
To a gaishe da Reverend John Joseph Hayab. Irin wannan nasiha da kai mana, ga kuma lokaci ya yi halinsa. Kana da abin cewa da yawa. Da fatan ba za ka gaza ba. Irin wannan shawarwari naka ka dinga ba da su a ko'ina akwai, musamman ma wancan tsari da ka bayar na ba da takarda a ji bayanan rahoto. Wannan zai taimaka a samu bayanan sirri sosai a daƙile matsalar tsaro. Masu kallo, tattaunawar mu kenan da Reverend John Joseph Hayab, wanda shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta CAN ta jihar Kaduna. Kun ji irin hanyoyin da ya bi da kuma yake kan bi. Tun yana kan riƙe da muƙamin mai ba da shawara ga gwamna akan harkokin tsaro da kuma kawo yanzu da yake kan wannan kujera, ta kowane ɓangare shi mai ruwa da tsaki ne akan harkar tsaro a ƙasa, ba ma a jihar Kaduna kawai ba. Rabaran, muna maka fatan alheri. Da fatan wani lokaci idan muka buƙace ka kan wani abu daban za ka ba mu lokacinka.
Allah ya kaimu lokaci.
To godiya muke. Masu kallo, a madadin waɗanda suka taimaka shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa ya zo muku, kuma muka tattauna da babban baƙo kuma babban mai ruwa da tsaki a jihar Kaduna, wanda shine shugaban ƙungiyar CAN reshen jihar Kaduna. Ni Aisha Abubakar Muhammad na gabatar nake cewa a kasance wani makon don ganin baƙon da muke tare da shi.